Wasu ma'aikatan Katsina Motel sun gudanar da taron manema labarai a lambun Ɗanlawan da ke birnin Katsina, inda suka bayyana damuwarsu kan abin da suka bayyana a matsayin rashin adalci da aka yi musu bayan kammala gyaran masaukin baƙi. Ma'aikatan sun yi zargin cewa bayan shafe shekaru suna aiki tare da ba da gudunmuwarsu wajen ci gaban masaukin, an wofintar da su daga ayyukansu ba tare da ba su cikakken bayani ko bin hanyoyin da suka dace ba.
Jama'a, abokan aiki na da mai girma ɗan takarar sanata na jihar Katsina. Sunana Aminu Ali. Ina ɗaya daga cikin ma'aikata na jihar Katsina waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Tsakani ga Allah, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin inda aka yi rashin adalci irin wanda aka yi mu ba. Lokacin da aka zo za a aiki, an ce mu ga ɗan kwangila zai yi aiki, za mu je gida mu zauna, duk wata za a tura mu kowa albashin shi. Sannan kuma watanni 5 da muke bi za a biya mu. A haka aka hidda mu ba takarda, ba rubutu, ba komi, saboda shugabanninmu su suka zo suka nuna mamu Allah, suka nuna mu annabi, muka yadda muka hita. To ƙarshe dai yanzu shekaran mu 1 da wata 4 ba albashin, sannan kuma ba mu san makomanmu ba. Abin takaicin shine cikin wannan tsawon shekara 1 da wata 4 da muka yi, an yi sallah babba, an yi azumi, an yi sallah ƙarama, an sake yin wata sallah babbai. Wallahi dukkan ma'aikatanmu babu wanda zai ce mutum ɗaya ce gidan shi an yi abinci mai miya mai maiƙo, balle nama, balle kai maganar ɗinkin yara. Sai dai yaranmu su ga makwabta suna sa sabon ɗinki na sallah. A haka muka yi ta haƙuri, inda Allah ya sa a ce ma ba mu da ƙarfin imani, kila da yanzu wani na yana ya bi wata hanyar da ba daidai ba. To haka muke ta haƙuri da daɗi ba daɗi, iyalanmu muna tausarsu, muna ba su haƙuri. Sannan kuma duk inda ya kamata mu shiga, duk wani wanda ya kamata mu gani cikin gwamnati, mun gan shi, mun roƙi alfarma, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Fayilolinmu sun kai wata 8 a head of service. Duk sati sai mun je head of service, sai a ce mu kun gan shi nan saura fayil 8, gobe mun zo a ce saura 5, wancan satin mun zo a ce saura 2. Akwai lokacin da muka je saura sati 2 saura sallah, an ce mu an gama komi, approval kawai ake jira daga mai girma gwamna. Sallar ta zo, wannan satuka suka share, sallah ta zo ba albashin, ba kuɗin, ba posting ɗin. To gashi yanzu har mun kai bayan sallah da kusan sati 2 ko 3, shiru kake ji, babu wani magana. A don haka yasa muka zo, tunda dama ta ƙiya, bar mu koma hagu, mu zo inda za a dube mu da idon rahama, a taimake mu, a sa mu baki cikin al'amuran nan, wa Allah ƙila mu samu dama wadda za a maida mu aikin mu ko kuma a biya mu haƙoƙin mu. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Katsina ta ji tsoron Allah, ta taimake mu, ko ba don mu ba don yaran mu, saboda mu da iyalanmu muna cikin masifar da ba a tsammani. Ubangiji Allah ya mamu mafita, Allah ya ba mu mafita. Assalamu alaikum. Gambo, za ka tofa ni kai ma?
A yayin taron sun bayyana cewa sun shiga mawuyacin hali sakamakon rashin ayyukansu, tare da kira ga gwamnatin jihar Katsina da hukumomin da abin ya shafa da su binciki lamarin domin tabbatar da adalci da kare haƙƙin ma'aikata. Sun kuma buƙaci shugabannin da ke kula da Katsina Motel su sake duba matakin da aka ɗauka a kansu tare da ba su damar komawa bakin aikinsu ko kuma a biya su haƙoƙinsu kamar yadda doka ta tanada.
Honorable Senator, Katsina State Central, wanda muna sa ran bi iznillahi ta'ala hawayenmu za a share mana. Domin sun hita waje ma sun yi, ballantana 'ya'yansu da ƙannansu, wanda wannan wani abu ne wanda muke neman ɗauki, kuma bi iznillahi ta'ala mun san za mu same shi. A wannan tahiya mun taho mu ma'aikata ne na jiha, wanda kowa da takardar shi, permanent staff ne mu. An zo za a fara aiki na Katsina State Motel Aka ba mu labarin za a yi aiki, saboda haka mu fita ba tare da wani notification ba ko wani abun nan. To amma gwamnati uwa ce, ko me ta yi daidai ne. Amma dai a wannan yanayin mun zo mun tsinci kanmu cikin wata 14 babu albashi, wanda bilhassal gyaran motel ɗin nan an zo an gama, har mai girma gwamna ya je ya yi commissioning ɗin gurin nan, an ɗauki wasu ma'aikata daban wayanda yawanci ma mu ba mu san daga inda suke ba. Amma mu kuma wayanda ko a lokaci da ya gabata ba irin fafutukar da ba mu ba akan wannan gwamnati, saboda duk fafutukar talaka akan gwamnati shine ranar zaɓe. Ranar zaɓen nan mun taka muhimmiyar rawa wadda ba ta misaltuwa, domin a rumfa wadda take Katsina Club, duk wanda zai je ya tambaya, ranar zaɓen mai girma gwamna mutanen Katsina Motel sun dafa abinci sun kai ma waɗanda suke zaɓe a gurin nan, ba don komi ba domin tabbataccen yaƙini da muke da shi akan shi. Amma cikin wani yanayi na rayuwa mun zo mun tsinci kanmu kamar wanda muka ɗauki wani laifi muka yi, wanda mu ba mu san abin da muka yi ba. Amma shi ya sanya muka taso muka taho gurin iyayenmu wanda muke ganin sun yi mu na waje ma ballantana na gida, wanda kuma muna sa rai da fata bi iznillahi ta'ala za su taimaka mana, za su taimaka.
Ma'aikatan sun jaddada cewa manufarsu ita ce neman adalci cikin lumana ba tare da tayar da wata fitina ba, yayin da suke fatan hukumomi za su saurari kokensu tare da ɗaukar matakin da ya dace. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.